Hakki ne na wanda Allah azama kowa, ya ce azumi nashi ne a yi. Idan ka yi azumi ka ƙare, ko kuma in kana azumi kana samun lahiya a cikin jikinka. Za ka ji gaskiya ƙwaƙwalwarka ta saki, za ka ji ka natsu, kana samun natsuwa cikakka wurin bauta ma Ubangijinka. Lokacin azumi kana gane mutane na cikin fara'a, da ka dibi huskokinsu kana gane akwai ni'ima a cikin huskokinsu. Kana gane kuma mutane vraiment sun kama jikinsu suna bauta ma Allah sosai. Amma da azumi ya ba da bai sai ka ga abun ya rage. Kana ga mutane kamar dai ya zamanto kamar wacce bauta ta dole ce an yi ta, amma ga sai a ɗan yi wadda ake so. Ga azumi kana gane 'yan adam suna son juna, suna taimaka ma juna. Za ka ga mutum buɗe baki ya ɗauki azumi yau bai da komi na buɗe baki, amma tsalmanki mutane suna kula ma junansu. Kafin rana ta faɗo ya samu abun da buɗe baki, ko kuma ka iske mutane sun kawo abinci wani wuri suna taimaka ma bayan Allah. Kana gane kamar ga azumi ana son juna, ana taimaka ma jama'a tsakani da Allah.
Lalle in dai an ka ce watan azumi ya fara, ni a kaina ina da wani ciwo na ciwon ciki. Tun radda dai muka fara azumi, muka samu ɗaya, biyu, shi kenan ni na samu lafiya cikin jikina, ni da kaina da kaina. Kuma canjin da nake gani a kasuwa, sai ka gani ko jikka ka saida sai ka ga albarka ta shiga cikinta. Amma da sharaɗi, in dai ka saida kayan ka kai ɗan kasuwa da wanda Allah ya ce ka saida. Insha Allah ko jikka ka saida sai ka gani albarka ta shiga cikin shi. Daɗin azumi kenan. Azumi shi na da wata falala kuma wadda musulmi ɗaya ga sani ta. Falalar ina take falalar? Lokacin da aka ce za a buɗe baki, sai ka gani abubuwa duka Allah Ubangiji ya kawo sauƙin su. Sai ka gani kowa ya samu abin da zai buɗe bakin su. Amma da shar'i kuma shine menene? Ɗan kasuwa mayya su kawo sauƙi ga kaya, kowa ya yi azumi akan lahi, kowa ya yi azumi da sauƙi. Amma tanke ba su yi wannan ba, azumi sai ka ga ya yi ma waɗansu ɗan ɗan kaɗan, ya yi musu nauyi kaɗan. Amma in sun kawo sauƙi sai ka gani kowa ya yi azumi bakin gwargwado. Madalla, akwai sauyi wanda yanzu tunda addini yanzu ya ci mutane sosai. In ka ga azumi ya fara, sai ka gani kowa na son, kamar abokanmu da adal misali, in ɗauki misali abokanmu, kowa na son a taya buɗe baki gidan shi. Kowa na son a taya buɗe baki gidan shi don ya samu falalar da a cikin azumi. Ko a tattara wuri guda a ce gobe wane ya yi amince unku gidan shi a taya buɗe baki. Kaga waɗannan duka azumi ɗaya ya kawo wannan falala. In ba ga azumi ba kowa bai tunanin wannan. A cikin iyali, ko yara ƙanana ne ba su kai azumi ba, in dai an ce watan azumi ne, kowa na ce shi na azumi. Kowa na ce sai ya azumi kuma, ko bai kai azumin ma, kaga falalar azumi ce.
Kamar yadda kai min bayani, gaskiya ne shi azumi in ya kusanto, ko kuma in ce in ya kawo, duk inda musulmi yake, abin da zai ji cikin rayuwa shine horon ciki. Sannan bayan horon cikin nan abin da adadi ya biyo baya shine tausayawa. Musamman kamar 'yan kasuwa da sauransu, lalle ya kamata a ce a dinga tausaya ma mara ƙarfi. Kada a ce dan ana ganin azumi ya zo ana profite sauran kaya ana ɗaukar su, ana aza musu wani farashin da wanda ba shi ba ne aka amfani da shi can baya. Saboda in ka tausaya mutum, ba shi ne ka tausaya ma, kanka na ka tausaya ma, tunda shi ma Allah zai tausaya maka. Kenan kan mu ce za mu amfani da cewa watan azumi ya kama, yanzu cikin shi ne mutane za su dibe su arziki, ba haka ba ne. Shi arziki yana wajen Allah. Da watan azumi da ba shi ne ba, duk lokacin da Allah ya ga damar zai azurtar da mutum. Na farko kenan. Na biyu kuma lallai 'yan kasuwa mu yi hankali. Menene ce, me yasa nace mu hankali? Kamar yadda ni bayani baya, kana ganin wasu sauran mutane, wallahi cikin wannan wata wanda zai shirin kama, wannan wata wanda zai kama na azumi, to cikin shi ne mutane duk ilahirin wasu abubuwa da sun ka adana suka hiddawa saboda su samu riba kaya. Wannan kuma ƙarin farashi. Wannan kuma ka gani ba gaskiya ba ne. Maimakon a tausaya kuma ana ƙara kashe mutane. Sauyi shine na farko dai, musamman dai mutum zai horon ciki da azumi ya zo, kuma lalle mutum ya kyautata ma iyalin shi su ji daɗi.
Da sauran makwabta da wasu sauran ƴan uwa da amanna arziki, ka tausaya musu, su ma su ji daɗi, su tabbatar da lalle wannan wata yana da bambancin da sauran wasu watanni. Mutum zai gane cewa lalle wannan wata mai alfarma na, in lokaci yayi ana girmama shi, kuma wata ne wanda ya kamata a ce mun tausaya mu junanmu. Shine kuma wannan bayani. Lokacin azumi in ya kama, duk irin ibada mutum, duk irin yadda mutum ke yin ibada, idan watan azumi ya kama, ya kamata in ma kamar kana ibada can baya cikin kashi 100, yanzu a sami kama kana yin ta ma kashi 100 da wani abu, saboda kana ƙara ba da kuzari cikin wannan wata, tunda shi baƙo ne, zai ɗan lokacin shi kaɗan ya shige. Kenan ana son a samu mutum zai ba da ibada hiyaka da kima yadda ba a zato. Ni ina cikin wannan kuma ina nema kuma ina son Allah ya ƙara kama mini. Ka gane ko? Kuma ina kira dukkan musulmi na duniya, ina son in wata azumi ya kama a ƙara ba da muhimmanci ibada hiyaka yadda aka yinta ba. Kamar yadda ni bayani, tun da shi ɗan ƙaramin lokaci ne wanda zai shige ya. Kenan mutane kada su wasa, musamman ka san an yi bayanin cewa watan azumi in ya kama zuwa cikin lailatul qadari, dukkan wani abu wanda zai samu mutum in alheri na in shari a cikin shi ne. Kenan mutum ya sa himma, kada ka yanke ka ce a tun da lailatul qadar ta zo shina yawa duka ilahin ibada da kai bakin wani lokaci ne Allah rubuta. A'a, ka ci gaba da yi tun farkon azumi har ƙarshen azumi, mai yiwuwa Allah ya sa ka dace. Tunda bayan mamaki cikin farkon ma Allah ya zo ya kawo wannan rahama, mutum bai sani ba, ko kuma ƙarshen azumi kuma Allah ya kawo wannan rahama, mutum bai sani ba. Kenan da zarar watan azumi ya kama, kada musulmi ya yi wasa, ya ba da muhimmanci cikin wannan ibada. Bayan azumi ma a zage, ba ka za a yi ba, a zage. Kamar dai ina jan hankulan mutane na musamman musulmi, waɗanda ma musulmi ba suka ji an yi kira su ma su dawo cikin musulunci, shi yana da kyawu.
In na ji azumi zai fara, gaskiya ina jin babban murna a cikin zuciyata tunda musulmi nake, na ɗaya kenan. Kuma a lokacin azumi, a kan ina ɗan kasuwa, ina jin babban sauyi ciki, tunda mu 'yan kasuwa yawancinmu sai kake ganin lokacin da muke ziyartar gidajenmu ba su muna da yawa kamar a lokacin azumi. Mun yi saurin zuwa gida a watan azumi, kowa na neman ya shiga gida ya buɗe baki, ya zamna da iyalan shi. Kuma ga yanan da abubuwa da yawa wanda baka san ana yi duk shekaru, duk shekaran da ya wuce, amma a watan azumi dan akwai ƙaramin lokacin da ya soya na wata guda, sai kake lura da abubuwa da yawa. Kuma a watan azumi, a karan kan ina ɗan kasuwa, akwai babban sauyi gare mu. Tunda ni a kan kaina ne zan ɗauki misali, kake ganin ɗan kasuwa yawancinsu duka, yawancin 'yan kasuwa a kan 100, 50 duka ba ka samu wanda zai ci abinci a lokaci. Amma in an ce watan azumi ne, illa ko bayan shan ruwa ko bayan an yi nafiloli an ƙare, sai ka ga mutum yana gida zamne da yara ana murna, ga abinci nan, ga komi da komi, ga kuma ga lokacin hutu wanda ba kamar na watannin baya ba. Kaga abun akwai babban shawa ciki. Kuma akan Annabi ya umarce mu da mu zamna da iyalanmu don mu ji me yake damunsu. Yawancin ba mu samun dama, amma lokacin azumi ya yi, kaga ko kana so ko baka so, in dai musulmi kake kana azumi, kana buƙatan lokacin ka yi hutu bayan shan ruwa. Kenan ka yi shi a gida ma ka yi jin daɗi da kana wani guri. Shi yasa kake ganin lokacin shan ruwa ya yi, duk garin ga kana ga guje-guje ya yi yawa, kowa na neman ya shiga gida. Shine babban murnan da muke ji. Kuma in kana unguwa, yawancin 'yan kasuwa ko kuma masu harkoki ba sa ganin maƙwabtansu a masallaci illa sallar asuba. Kaga yanzu ka samu wajen sallah biyu ƙari da sallar asuba da kuke gamuwa. Wannan ma babban murna ne. Ga magariba ga isha. Kenan wannan ma murna ne gare mu, muke ganin juna. A da sai ka yi wata guda ma ko ka yi sati 2 sai asuba kuke gamuwa a masallaci kai da maƙwabcinka. Amma yanzu in baka gamu da shi a lokacin shan ruwa, sallar magariba, in an yi isha za ka gan shi wajen nafila ko ka da asuba, wani ban ganka ga lokacin sallah, a lahiya lau, wani uzuri ne gare ni. Kaga shi ma shawa ce. Kuma da maƙwabcinka yana da alhaki a kanka cikin addinin musulunci. Gaskiya akwai babban murna.
Lokacin azumi ni dai komi wanda ina ji jikina lokacin azumi ya fara lahiya lau nake. Ban taɓa cikin azumi ba in samu matsala na kamar wani ciwo ko cuta wanda yana cutar jikina, ban taɓa ji shi ba. Lahiya lau nake. Sai dai ƙishirwa wannan kowa ya sani haka nan ne, amma kamar dai cikin ciwo na jikina ban ji komi, sai in tar da jikina lahiya lau yake, ban ji ciwo komi. Ko dai da ina da ciwo wanda yana wannan sai ka gani na warke, lahiya lau nake. Sauyi wanda yana kawowa shine ka san lokacin azumi mu nan ka san babu mutanen da yawa, sai an koma sai da dare. Kuma ka sani dai aikinmu aiki sai ya koma aiki da dare, babu zancen da rana. Sai ka gani mutanen duka azumi ne suke. In azumi ya fara, shebere ko ina ina ta yi waje. Na tattara kayana nan in na tai can kusa da gidana akwai masallaci, can ne muna kwana ana waje kullum. In babu azumi lalle gaskiya akwai wuya, wannan babu cikinta.
Ni daman jikin nawa dama dama ne, amma insha Allah kuma aka kama azumi ina jin sauƙin shi. Ina ji dama malamai suna haɗi kuma ina ga haka yana tabbata. In an kama azumi sai in ji sauƙi fiye da da, fiye da yadda nake jin jikina, sai in ji Allah ya kawo mini sauƙi. Bayan haka kuma maƙwabta, daman da an ce an kama azumi banda zaman girma da arziki da ake da su, kuma sai a nemi gafartayya. Mu nemi gafara kowa da kowa, ana haɗewa masallaci, matan gida a baya, maza a gaba, ana jam'i. Kuma bakin gwalgwado banda tarawidi da ake yi, kuma bakin gwalgwado abin da ka iya yi daren nan bakin ƙarhinka yadda zai iya. Ga manyanta, ga rishin lahiya, to sai ka yi gwalgwadonka. Tunda an ce da lahiya kama ka yi gwalgwado abin da ƙarhinka iya yi. Haka muke zamne da jama'a kuma da aikinmu na ibada. Kuma ni ina da wata ɗabi'a ta daban wadda take ko ba azumi bakin bani yin wani abu sai ban da alwala. In dai ina da alwala da tabzina na yi ko istighfari ko salatin annabi ko zikiri. Ba lokaci wuni guda har zuwa lisha'i sai in ban da alwala. Kuma abin in ya zo azumi ya zo kuma ai ƙari ya zo kenan. Saboda mun ji an ce aikin in kai ƙara limka ma ladan aiki. To kuma sai mu ƙara ƙoƙari sai abin da bakin inda ƙarfi mai gaza. Wajen sha'anin rayuwa, can da da jimawa da azumi ma ana yin arme a neme mu, mu makaɗa ne mu je mu kiɗi. Kuma akwai suna a neme mu mu je mu kiɗi. Kuma amma yanzu shekaru da dama in an kama azumi mun tsaida, sai mu je haka nan mu faɗi iyayenmu tun da kakanni. Wani guri kuma zama ma muke, abu ne na gado, abin da Allah hore a ba mu. Wani guri kuma ko Allah sa ba a badan ba, ba mai sani, sai mu ci albarkar biki mu taho mu, sai an ce yau sallah, sai mun je mun yo sallar idi mun zo. Mu bi maƙwabta haka nan da bakinmu mu gaida su, wannan hakkin maƙwabtaka ne. Barkanmu da sallah, to an mu gafara, an mu gafara na cikin gida, mu fito maƙwabta na waje su ma mu yi musu haka nan. To ƙarfe 8 da motar mu sai mu huta, ba mu zauwa sai 8 ta dare. Wannan farala azumi ce. Kuma azumin wannan da aka kama, ko ba mu kaɗa ganga ba, ko ba a yi sabga ba, ni dai ban san wani abokin sana ba. Allah yana kawo min rabona ina zaune. Alhaji gashi a sai sukari, Alhaji ga sukari, Alhaji ga shinkafa, kyauta da dama ina zamne Allah ke kawo mini. Kuma hidimar da nake ta gidana ba azumi, in azumi ya zo sai in limka, in limka, sai na aje dama abin da zan limkan, tun da dai ban ma arziki amma muna da hanyar samu. In limka yadda iyalai na za su ji daɗi, wallahi malam haka ne. In kawo, in damƙa, in na kwana 10, in na wata, abin da hali yayi, in ba mai ɗaki na. Abin da duk na san diya ce a kaina, sai dai abin da ya faɗo.
In azumi ya kama, ban taɓa samun lahiya ba irin cikin watan azumi. A jikina ni dai rayuwata. Gaskiya ina samun lahiya ƙwarai cikin watan azumi. Ko da wani kasala gare ni, in dai azumi ya kama na fara azumi, to wallahi ni lahiya ta samu gare ni. Wallahi ta samu lahiya lau nake sai azumi ya ƙare, ban taɓa samun problem ba. To, an taka ni dai na ga falalar shi ƙwarai. Ina samun lahiya ƙwarai cikin shi wallahi. To, sana'a kuma wannan ai ka san abu ne na wajen Allah. Wata rana, A to, wata rana a ji daɗi, wata ran kuma Ai haƙuri.
Baka taɓa ganin wani sauyi ba?
Haka ne rayuwar duniya dama. Ni ba ni da problem da kowa wallahi. Ni kowa duk ɗaya ne wurina. Ko da na samu matsala da mutum, ni ina ƙoƙarin in neme shi ya yahe min. Ni abin da ya min kuma ni ma na yahe mishi.
Watan azumi musamman, kamar ga watan azumi musamman, ya al'amari yake?
Eh. A ga wata azumi alhamdulillah. Ni ban taɓa samun ni ma problem cikin wata azumi. Allah yana kamo abin da nake buɗe baki amma in taimaka ma wani. A wallahi ba da dai muka ko da wata azumi ko ba da wata azumi ba dai, surtu dai ga wata azumi dai an yi ƙoƙarin yin ta. Eh, muna yin ibada sosai yadda ya kamata iya gwargwado. Alhamdulillah. Da ni da iyalina duka.